Aha Edutainment.
Aha Edutainment.
Gabatar muku da.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To alhamdulillah, muna ƙara godiya ga Allah Ubangiji maɗaukakin sarki da ya ƙara haɗa mu da ku a wannan rana domin ci gaba da ba da gudunmawa game da cututtuka tare da fa'idodi waɗanda za a samu waraka game da waɗannan cututtukan. To alhamdulillahi, yau za mu tattauna game da wata matsala wadda muka samu tambayoyi a kanta, wadda kuma ta shafi ɓangaren 'ya'ya maza da kuma ɓangaren 'ya'ya mata. Daman dukkanin abin dai a tare muke, kuma wanda za mu kafa za mu ɗora shi ƙarƙashin dai wannan aya ta wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. To ita wannan mawaddatan wa rahma in ta shafi abin da za mu ɗauka mu yi amfani da shi, tunda ya shafi abin da ya shafi ɓangaren shi wannan aljima'a, wato ɓangaren sexual intercourse na ɓangaren saduwa kenan. To Ubangiji ya halicci mutane daban-daban, zance na gaskiya. Akwai ɗabi'a wadda muke kira da wato ɓangaren harija. To wannan harija in akwai harija mace, akwai kuma hariji namiji, wanda wa'innan tsarurrukan Ubangiji ya halicce su ne naturally, ba wai magani suke sha ba, wani abu ba ne. Za ka ga mace in Ubangiji ya haɗa ka da irin wannan macen harija, to ita wannan harija natural aka halicce su, to kusan ba ta gajiya. Ba lallai ne ka iya reaching inda kake buƙata ka iya gamsar da ita 100% ba a irin lafiyar. In har kai ba kalar ta ba ne kai ma hariji, to sai dai fa kai abin da kai kawai. In kuma ba haka ba, to fa sai dai ka ringa haɗawa da karama karaman magunguna don ka samu ka iya biya mata buƙatar ta gabaki ɗaya, don ka takura kanka. To sannan akwai namiji shi ma wanda yake kuma hariji ne, wanda shi ma kuma irin wannan mutanen ba sa gajiya. Idan kuma ya Allah ya sa bai haɗu da mace irin wadda take mai irin wannan ɗabi'a ta ɓangaren haridanci ba, sai ga cewa shi ita take wahala saboda ya fi ƙarfinta. Sai zama na cewa ana samun matsaloli a tsakanin wannan abubuwa. Sannan kuma akwai dakila da kuma daƙile namiji. Su wa'annan nau'ikan su kuma za ka gan su, za ga mace ita wannan dakila bata ma damu da wani ɗa namiji ba, kuma wani sa'in ma ba wai ba sa sha'awa ba ne, suna sha'awa, amma a kankin kansu a wani lokacin ba su ma fiye nuna sha'awarsu ga ɗa namiji ba, balle ma su zo su ce a yi saduwa. In ka zo fa lillahi alhamdu, in baka zo ba su za su iya rayuwarsu ma kusan a haka, kuma ba wai rashin lafiya ba ce, wannan natural ne Ubangiji ya yi su a haka. To kuma ana samu a ɓangaren ɗa namiji shi ma wanda za ka ga shi ma naturally bai damu da wani a yi saduwa ba, in ya samu ya yi, in kuma bai samu ba to fa zai iya zaman sa a haka, ya yi rayuwarsa a haka. To sannan kuma akwai wanda ake kira da mustakarija. Misali su ne wanda suke kaman tsaka-tsaki kenan, suke a tsakiya. To wanda kuma mostly an fi samun dama mutane a irin wannan da sha'awar tasu, amma ba su zurfafa sosai gurin cewa lalle lalle sai a ringa yi sosai. In ma mace ta samu sau ɗaya za ta iya haƙura, shi ma namiji ya samu sau ɗaya ba sai ya yi sau biyu ko sau uku ba. To wanda wayannan su ne mostly aka fi samu a cikin al'umma. Daman harijan cikin al'umma akwai su amma kaɗan ne, sannan kuma dakilolin ma a cikinsu su ma kaɗan ne. To mostly dai abin da aka fi buƙata adalci a tsakanin wannan mu'amala, tunda mawaddatan wa rahama Ubangiji ya riga ya faɗa. Duk da Ubangiji ya riga ya gaya mana cewa a cikin Suratul Baqara: nisa'ukum harsul lakum fa'tu harsakum anna shi'tum wa qaddimu li anfusikum wattaqullaha wa alamu annakum mulaquhu wa bashshiril mu'minin. To amma duk da haka Ubangiji ya riga ya ce mana matanmu gonakinmu, mu sadu da su ta yadda muke so. To amma me sai a ringa tsayawa ana dubawa ana adalci. Idan har ka san cewa kai hariji ne ko matarka dakila ce ko kuma tsaka-tsakiya ce, to fa sai ka san yadda za ka ringa yi. In har ɗaya ce, to in kana ganin cewa ka fi ƙarfinta kuma za ka takura mata, babu kuma yadda za ka yi ka ringa iya biya kanka buƙata daidai gwargwadon ba za ka iya cutar da ita ba, to sai dai ka samu kuma ka ɗauki ayar masna wasu lasu ba in kiftin Allah ta'adilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum. Dole ne ka ɗauko ta biyu ka ƙara, yadda in baka samu gamsuwa a gurin wannan wato za ka iya samun gamsuwa a gurin wannan. Kuma wannan kala kaza ce, in dakila ce, to a can kuma za ka iya samun irinsa aka fito ta ɓangaren kare. To don haka ita wannan aya da Ubangiji ya faɗa kan ƙara aure tana da hikimomi da yawa wanda malamai suka faɗi, sai dai iya inda ilimin ka ko kuma fahimtar ka ya riga ya tsaya a kai. Dukkanin mutum wanda zai ƙara aure, to akwai manufar da ta sa zai ƙara wannan auren. Wani baya samun gamsuwa 100% a gurin matarsa, wani ko ba ta kyautata masa ne, wani kuma abu na ukun gaskiya ya fi ƙarfin mace ɗaya ne. Idan haka da ya tsaya ya ringa zaluntar ta ko yana takura mata, to gwara ya samu ya ɗauko mata abokiyar za ta ringa taya ta. To wannan shine ɗan taƙaitaccen bayani da za mu yi game da waɗannan kalolin mutane da Ubangiji ya halitta, wanda kuma a kowane ɓangare na ɓangaren 'ya'ya mata da ɓangaren 'ya'ya maza akwai wannan fannin gabaki ɗaya. Na haka to ba wai wannan ba wani abun kunya ba ne ko kuma kasawa ce dan Ubangiji ya halicce ka a ɗaya daga cikin ɓangaren. Wannan ba matsala ba ce, hasali ma kamala ce haka, inda ba kai kai kanka a haka ba, Ubangiji ne ya tsara maka rayuwarka a haka, ba tare da ka tambaye shi kuma ko ka ce ga yadda zai yi ka ba ko kalar da zai yi ka, ya yi ka irin yadda ya ka, sai ka gode masa. Dukkanin kuma wanda zai zo ya ce ka fiye jaraba misali ko mace harija ce, to wannan kuma wani abu ne kamar yana rigima da ikon Allah ne. To wannan shi taƙaitaccen bayanin da za mu yi. To sannan kuma akwai ɓangaren nau'ika na ɓangaren tsarin halitta ta ɓangaren wato gaɓar haihuwa. In muka ce gaɓar haihuwa, na nufin ɓangaren al'aurar ɗa namiji kuma ɓangaren al'aurar ƴa mace, wato ɓangaren vagina da kuma ɓangaren shi wannan penis ɗin. Alƙadibun na ɓangaren ɗa namiji shine penis da kuma ɓangaren su wancan ɓangaren alfarj na ɓangaren 'ya'ya mata. To a wani sa'in akan samu abubuwa misali guda biyu, wani sa'in ma kuma akan samu nau'ika guda uku, ko kuma in ce dama nau'ika guda uku ne gaskiya. Na farko dai ana samun tsarin halittar ɗa namiji na ɓangaren gabansa, tsawon gabansa in ya tashi, jijiyoyin gaban sun tashi, baya wuce inci 6. Wannan inci 6n shine normal a cikin mutane waɗanda aka fi samu. Akwai kuma wanda gabansa baya wuce inci 3 ko 3.5, shine 3.5, wani kuma yakan iya kaiwa 4. Wannan su ne masu ɗan ƙaramin gaba wanda suke da gabansu wanda yake ɗan ƙarami. Sannan kuma akan samu na ukun wanda shine yake da wani sa'in inci 8 ko kuma inci 8.5 zuwa inci 9 a wani lokacin. To don haka mostly su ma mata haka wannan tsarin gaban nasu yake. Tsawon gabansu kakan iya samun inci 3.5 zuwa inci 4, kakan iya samun inci 6, ko kuma kakan iya samun shi ma kaman wancan makamancin inci 8 ɗin na ɗa namiji. To don haka nan idan aka samu mabambantan abubuwa, misali mace tana da inci 6, namiji yana da inci 3.5 na gabansa, to a wannan a zahirin gaskiya ba zai iya gamsar da ita yadda ya kamata ba, sabida baya iya ƙure ta yadda ya kamata. Jin daɗin mata gurin saduwa kuma shine ya zama cewa namiji yana iya ƙure ƴa mace, wato an samu daidaito, tana da inci 6 tsawon gabanta, na namiji ma shi ma da wannan inci 6. To shine akan iya samun daidaito da kuma biyan buƙata ta jin daɗi ta kowane ɓangare. Sannan kuma ba wai dan mace tana da inci 6 ba, namiji yana da inci 3.5 ko 4 ba zai iya gamsar da ita ba ne, a'a, zai iya gamsar da ita kuma za ta samu ciki.
Na shi wannan ba tsawon gaba ne samun haihuwa ko wani abu, a'a, ba za ta samu abin da take nema a gurin wannan mai inci 3n ba zuwa inci 3.5 kamar za ta samu a gurin ɗan uwanta wanda suke da daidai tsawon halitta na mai inci 6. In ta sami mai inci 6, ta fi samun biyan buƙata daidai irin tata buƙata. To kuma haka ita misali in aka samu mace mai inci 6 ko mai inci 3.5 kuma ta da mai inci 6, to wannan kuma gaskiya namiji ba zai iya ƙure ta ba. Idan ya ce har zai iya ƙure ta, to fa zai iya haifar mata da rashin lafiya a wuyan mahaifinta da ɓangaren cervix, saboda tsawonsa ba ɗaya ba ne. Sannan kuma haka in ta samu wanda yake ma da inci dama masu inci 8, to shi ma fa wannan ya fi ƙarfinta. Ko da a ce mai inci 6 ce ta samu mai inci 8, to wannan ya fi ƙarfin zurfin gabanta gaskiya. In ya ce zai ƙure ta, kamar ma ya mata mugunta ne, shi ma zai iya haifar mata da matsala a wuyan mahaifarta, ko kuma ta ringa jin zafi a yayin da suke saduwa, maimakon ta ringa kuma jin daɗin, ta ringa jin daɗin gamsuwa a wannan lokacin. To don haka misali idan har abin da sa muka ɗauko wannan magana saboda muna samun tambayoyi a kai, da kuma dukkanin wannan abin ba mutum ne yake saka kansa ba, Ubangiji ne yake halittarsa naturally a haka. Don haka abin da kawai za mu faɗa a nan shine adalci. Idan har misali ka fuskanci cewa kai ga irin tsarin halittar ka, kana da wannan inci 6n, matarka tana da inci 3.5 zuwa 4, to ka ga tsawonta bai kai tsawon gabanka ba, to sai ka san yadda za ka rinka tsarawa yadda kai ba za ka cutar da ita ba, kuma kai ma ba za ka cuta ba. Sannan idan matarka size ɗinta baya wuce inci 6, kai kuma inci 8 ne, to kaga kai ma a nan gurin ka fi ƙarfinta, sai ka san yadda za ka tsara yadda ba za ka cutar da ita ba. Sannan su ma haka a kankin kansu matan, in ka san kana da kamar inci 3 na ɓangaren al'aurarka da rabi, to kuma tana da inci 6, to kai ma sai ka ringa samun taimakon magunguna da itatuwa, yadda ko da a ce ba ka kamo tsayin natan ba na inci wannan 6n, to amma ka samu a ce ko wannan inci 3.5n ya kai 4, kuma ka tsaya ka yi yadda za ka iya gamsar da matarka, kaga za ka samu biyan buƙata daidai yadda ake buƙata. To wannan shine taƙaitattun bayani game da abin da ya shafi wannan ɓangaren matsaloli waɗanda muka warware su, wanda kuma ana samu a cikin al'umma. Kullum dai shi abin da ake buƙata wannan rahama da Ubangiji ya faɗa, a ringa haifar da ita, kada ɗaya ya cutar da wani, kada mace ta cutar da mijinta, kada kuma namiji ya cutar da matarsa. To don haka kuma game da fa'idoji da za mu faɗa game da irin waɗannan matsaloli a ɓangaren ƴa mace, idan tana so ta kasance, misali ba ta da zurfi, tana so ta kasance mai zurfi, ko da a ce ba ta samu zurfi irin wanda take so ba, amma tana so ta kasance da ni kuma ni'ima da zurfin koya ne, yadda ma namiji ma ba zai taɓa gane yadda take ba. To yawan yin amfani da ɓangaren vegetables irin su ɓangaren kankana, ta ringa yawan yin amfani da kankana, ɓangaren gwanda, ta ringa cin waɗannan abubuwa. Sannan ta dawo ɓangaren abin sha, ɓangaren su kwakwa suna taimakawa ƴa mace sosai, ɓangaren waken suya da madara shi ma wannan yana taimakawa ƴa mace sosai a kankin kanta. Sannan yin amfani da kuka, a samu ruwan zafi rabin kofi, a zuba kuka cokali 1, a kawo madara cokali 2 a zuba, tana taimakawa gurin sa ƴa mace ni'ima da kuma ƙara mata dukkanin girma da kuma zurfi ma na ɓangaren al'aurarta. To kuma daga ɓangaren ƴaƴa maza, su ma abubuwa ne wanda su ma za su kuma kare kansu. Na farko, in kana so ka samu wannan yanayin, ko da a ce baka ƙaru ba, amma ka samu power yadda ba za ka ringa jin kunya, ka ji kunya a wurin iyalinka ba, to ka rage yin amfani da maiƙo, abin da ya soyu sosai, rage yin amfani da farin mai, ka koma ka ringa yin amfani da jan mai a wani lokaci haka. Sannan kuma ɓangaren abin sha, ɓangaren smoking na ɓangaren hayaƙi, to mutum ana buƙatar ya taƙaita wannan gaskiya ɓangaren. Sannan cin abubuwa barkatai haka, shi ma mutum ya kamata a ce ya rage. Sannan kuma cin abinci ba tare da lokaci ba, ya kamata a ce mutum yana da lokacin cin abincin safe, Lokacin cin abincin rana kana dare, ba wai barkatai duk abin da ka samu a ce za ka ringa dubga cikin ka ba. Wannan yana lalata ɗan namiji, yana ma iya haifar da cututtuka da yawa, ba lallai sai raunin gaba ba. Sannan kuma yawan yin amfani da dabinon ajuwa yana ƙara lafiya da ƙwayayen halitta tare da kuma kuzari ga ɗa namiji. Yin amfani da kwakwa yana taimakawa ɗa namiji. Yin amfani da inibi shi ma yana kan taimakawa ɗa namiji wurin wanke masa jini da ƙwayayen halitta. Yin amfani da tufa shi ma yana taimakawa gurin wanke wa ɗa namiji ƙwayayen halittarsa. To sannan muka tafi ɓangaren mun shafi a ɓangaren ita ma ɓangaren zuma da citta kuma tana taimakawa gurin wanke ƙwaƙwalwa da ƙara namiji sha'awa na ɓangaren sexual desire, wanda zai samu kuzari da kuma sha'awa a jikinsa da kuma gamsuwa lokacin da yake saduwa tare da iyalinsa. To wayannan shine abubuwa waɗanda ya kamata mu riƙe, mu kiyaye domin mu samu farin ciki a cikin rayuwarmu ta aure tare da kuma adalci, sai kuma mu samu lada a gurin Ubangiji insha Allah. Ga dukkanin wanda yake neman ƙarin bayani ko tambaya, zai tuntuɓar mu a lambar waya kamar haka: 080 90 51 35 12. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Idan an ji daɗin wannan bidiyon, danna like, sannan ka tura abokai don su ma su ƙaru. Yi subscribe domin samun sabbin bidiyo.